Kana buƙatar irin wannan code ɗin ba tare da ka sha wahala ba, ina so in nuna wa mutane yadda kowa zai iya ɗauko code ɗin da kansa. Zaka zo ka shiga cikin wannan application ɗin wanda aka rubuta Chrome, domin code ɗin an riga da an yi providing ɗinsa, kowa wanda yake da buƙata kai tsaye zaka samu damar da zaka je ka ɗauko shi. So kana shiga cikin Chrome, sai ka zo ka rubuta yadda za ku dawo da layukan ku da aka rufe suka daina aiki, MTN, Zain, Glo, Etisalat da dai sauransu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, wato Abdul Kimiyya TV. Kamar yadda kowa ta nuna bidiyon mu ne zai koyarwa ne akan yadda mutum zai dawo da layinsa da aka kulle masa, imma na MTN ne ko Zain ko Glo ko Airtel. So zan nuna muku a wannan bidiyon yadda mutum zai dawo da shi sannan ya ci gaba da aiki. Duba da yanayin da muka riga da muka shiga yanzu, an riga da san an cewa da federal government na Najeriya ta shigo da wani tsarin ta wanda duk number da kai ko kuma kake da ita da ko kuma zaka yi sabuwa, ya zama dole sai ka dora INN ɗinka. Wato idan an ce INN, sai ka dora NIN number ɗinka wanda za ka kasance ka yi activation na wannan layin naka, ya zama to cewar ko da wani problem ya faru, ana da wani access da information ɗinka, kai tsaye za a san yadda za a yi nemo ka. So federal government ta riga da ta fito da wannan tsare-tsaren tun kwanakin baya da suka wuce. So abin ya rima kamar abin ba zai yi ba. So gashi dai yanzu halin da ake ciki, an fara kulle wasu layukan na mutane. So a wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka dawo da layin ka kai tsaye ci gaba da aiki ba tare da ka sha wahala ba. So kafin mu wuce ga bidiyon, idan wannan shine ziyartar channel ɗina na farko da ka fara yi baka yi mini subscribe ba, ina roƙonka da ka danna min alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all tan ne za su da kasan da kai sabon shirye-shiryen zaren na ɗora kai tsaye. Kai tsaye bari mu fara bidiyon. Da fara abin da zaka yi idan kana so ka dawo da layin ka, misali idan MTN ne aka kulle maka shi, so zan nuna muku kai tsaye yanzu. Bayan mun yi na MTN, zan nuna muku yadda za ku dawo da Zain. Bayan mun yi na Zain, so zan nuna muku kuma yadda za ku dawo da Glo ko Etisalat shi ma idan an rufe muku shi, duk ta hanyar da za ka ɗora wannan NIN number ɗinka. Duba da yanzu abin da yake faruwa, an riga da an fara kulle wasu layukan, ko kuma an ce wasu layukan ma already an riga da an kulle su. Abin da yake faruwa, za ka gane layinka an kulle shi, za a iya kiran ka amma kuma kai ba za ka kira mutum ba. So wannan shine babban kalubalen da ake fama da shi. Kai za ka kira ka amma kuma kai ba za ka kira ba. To wannan shine abin da yake nuna cewa baka ɗora NIN number ɗinka akan layin ka wadda kake amfani da shi ba. So kai tsaye bari mu faɗa zuwa ga bidiyon. Da fara abin da za ka yi idan kana buƙatar irin wannan code ɗin ba tare da ka sha wahala ba, ina so in nuna wa mutane yadda kowa zai iya ɗauko code ɗin da kansa. Za ka zo ka shiga cikin wannan application ɗin wanda aka rubuta Chrome, domin code ɗin an riga da an yi providing ɗinsa, kowa wanda yake da buƙata kai tsaye za ka samu damar da za ka je ka ɗauko shi. So kana shiga cikin Chrome, sai ka zo ka rubuta MTN, misali ka rubuta MTN, misali sai ka rubuta NIN link. So idan ka rubuta wannan, zai nuna maka duk wani code wanda ake da buƙata. Misali idan kana da buƙatar ko na Zain ne ko na MTN ne, zai nuna maka kai tsaye, sai ka samu damar da zaka shiga ciki sai ka ɗauko. So yanzu abin da zamu yi shine zai nuna maka da za ku duba na MTN kai tsaye. So kana shiga website din kamar haka, zaka gani daga nan daidai wajen nan gashi nan sun baka code wanda aka rubuta 7 star 7h5. So kana danna wannan star 7h5 din, idan ka zo daga cikin phone ɗinka misali kamar haka, so za mu dawo kamar phone, sai mu zo mu danna wannan code ɗin da muka je muka gano shi a can. So kamar yadda kuka sani, gashi nan mun ɗauko star 7h5 hash. So sai ka danna shi kamar haka, sai ka danna akan line ka na MTN kai tsaye. So kana dannawa a line ka na MTN, za ka gani sun baka zaɓi number 1. Daga nan wajen sun ce maka za ka rubuta NIN number ɗinka guda 11. So sai ka zo ka danna number 1 kamar haka, sai ka danna alamar send kamar haka, zai wuce. So da zarar ya wuce da kai, zai nuna maka ka daga nan wajen zaka rubuta NIN number ɗinka guda 11. So sai ka sa su kamar haka yadda nake sa wa ɗin nan. So idan ka sa wannan, ba NIN number ɗina ba ne, kawai na yi a misalance ne yadda zaka sa. Da zarar ka gama, daga nan wajen zaka ga gun da aka rubuta alamar send, sai ka danna alamar send. So da ke ni na riga da na yi verification ɗin na, zan danna alamar cancel. So kai tsaye sai mu dawo baya. So abu na gaba idan za mu yi shine za mu nemo na Airtel. So shi ma haka na Airtel, zaka zo ka shiga cikin nan wajen, sai ka zo ka rubuta a cikin Chrome kana buƙatar misali na Airtel, sai ka rubuta Airtel kamar haka. So za mu rubuta kamar na Airtel, Airtel link code, shi ma zai nuna maka, bai da wani wahala code ɗin, kuma bai da wahala yadda zaka sa shi. So kamar yadda muke gani gashi nan yanzu na Airtel link code ɗin zaka gani sun baka shi gashi nan. Daga nan yanzu za ku gani gashi nan sun bamu. Abinda zaka yi shine zaka danna 1 star 121 star 1 hash. So idan ka dawo daga cikin phone kamar haka, sai ka zo ka shigar da shi code ɗin kamar haka, sai ka danna star 121 star hash. So bari goge nan.
So sai ka sa hash, sai ka danna akan layin ka na Airtel kamar haka. So idan ka danna akan layin ka na Airtel, shi ma zai baka wasu zaɓi wadda zaka shigar da shi kamar haka. So kamar yadda kuke gani, gashi nan zaɓi number 1 wanda ibani zaka gani, gashi nan suna nuna maka cewar zaka danna alamar number 1 sai ka shigar kamar haka. Shi ma da zarar ka shigar zai nuna maka "Enter your government approved 11 digit number". So shi ma zaka shiga shi guda 11 kamar haka. Misali, wannan ina kwatanta muku yadda za ku sa ne. So idan ka gama, daga nan wajen za ka ga gun da aka rubuta send, shi ma sai ka danna send kamar haka. So haka shi ma na Zain ko na Glo ko kuma na wani shi ma layin daban, shi ma kana iya zuwa ka zo ka rubuta. Kamar misali, idan kana so ka da na Glo ne, daga nan wajen sai ka zo ka rubuta Glo, shi ma dai a cikin Chrome, kai tsaye za su nuna maka code ɗin ba tare da ka sha wahala ba. So na yi amfani da wannan method ne domin na saku ya mutu da ya manta, kai tsaye da kansa shi ma zai samu damar da ya sacin ya bayyana abin ya zo ya yi amfani da shi. Kamar yadda kuke gani, wannan shine code ɗin Glo. Shi kuma code ɗin Glo gashin za ka gani 10 ne, *10 9 star, sai ka danna new number ɗinka, sai ka sa hash a ƙarshe. So shi wannan za ka iya yin direct trick ɗin sai ka wuce shi kamar haka. So misali, kamar yadda muka ɗauko, gashi nan *10 ko, so za mu zo mu rubuta shi kamar shi ma haka, *10 9 star. Za ka iya rubuta, ka rubuta 11 digit ɗin misali kamar haka, sai ka sa su kai tsaye, sai ka danna hash, sai ka danna akan layin ka na Glo. So da ke ni yanzu ba layin Glo akan wayata, kai tsaye ko zan wuce. So dai abin da ya kamata mutum ya yi kawai ya riƙe wannan code ɗin, ko da wani zai tambaye shi zaka iya taimakawa wani, ba dole wai misali sai ko a karan kanka ba. Idan already kai riga da ka ɗora naka, zaka iya kai wa wani domin ka amfane shi. So haka idan ma na 9 Mobile ne, zaka zo ka rubuta 9 Mobile kamar haka, shi ma sai ka rubuta shi kamar haka, sai ka rubuta kamar Etisalat, shine muke ce man 9 Mobile ba. So kana rubuta Etisalat, shi ma zai nuna maka asalin irin code ɗin da ake amfani da shi wajen na Etisalat. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na Etisalat ma ya bayyana. Idan kana so ka yi shine zaka danna *200*#. So shi ma bari mu je mu gwada mu gani kamar haka, *200*h. So bari mu danna kamar haka, *200*h#. So shi ma idan kana da layi na Etisalat, shi ma wanda ko da an rufe maka shi, idan dai har ka shigar da wannan code din, shi ma ka danna akan layin ganin Etisalat, so za su nuna maka inda zaka sa shi ma 11 digit number ɗinka na NIN. So shi ma sai ka shigar da shi kamar haka. So wannan bidiyon idan ya amfanar da kai, muna roƙonka ka mana liking akan wannan bidiyo. Idan kuma wannan shine ziyartar channel ina na ka fara yi na farko, baka yi mini subscribe ba, ina roƙonka da ka danna min alamar subscribe, domin da zarar mun ɗora bidiyo YouTube su sanar da kai mun ɗora bidiyo makamancin wannan wanda zai ilmantar ya amfanar da kai kuma ya amfanar da waninka. So za ka iya kamar sharing ɗin wannan bidiyon domin wasu yan uwa su amfana, domin saboda abin da ake ciki yanzu ana fama da halin rufe layuka. So kuma za ka iya kai wa wani ɗan uwanka idan kana da number ko da shi ba shi da shi. So dai matsalar kuma a inda take shine idan ka yi da NIN number ɗin wani, lokacin da layin ka ya faɗi, sannan anan problem issue ɗin yake, zaka je ka yi facing ɗinsa, domin duk wani information zai bayyana ne akan na wancan wanda ya maka. So kuma kaga su abin da suke da buƙata ya zamanto dai kowa dai ya yi amfani da nasa. Wannan ita ce shawara mafi kyau. So duka duka nan na ka ƙarshen bidiyon nan, duka duka nan na ka ƙarshen bidiyon nan. Nagode, nagode sosai da ziyartar channel ɗin Abdul Kimiyya TV da kuka yi. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Bi salam.